Shugaban gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya sauka a jihar Dosso domin ziyarar aiki da ya saba kaiwa wasu jihohi a Jamhuriyar Nijar. Ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani bisa hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankin zirin Gaza. Gwamnatin Najeriya ta yi kakkausan martani ga kalaman Shugaba Donald Trump na Amurka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da dakarun RSF da su bari a kai kayan agaji zuwa yankin Darfur na ƙasar Sudan. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci al'ummar jihar Dosso da ke cikin ƙasar da su haɗa kawunansu da gwamnatin mulki domin ci gaban al'ummar ƙasashen da yankunan da kuma jihar. A wata ziyara da shugaban ya saba kaiwa, ya bayyana cewa matakin da ya ɗauka na zuwa jihar Dosso wani babban alami ne wanda yake ganin shi ne zai kawo daidaito a cikin ƙasar. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankin zirin Gaza tun bayan yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka cimma a Isra'ilan. Ƙasashe da dama suka bayyana cewa Isra'ila ta karya yarjejeniyar, inda suka buƙaci da a gaggauta dakatar da kisan kiyashi da Isra'ila ke yi. Gwamnatin Najeriya ta mayar da mummunar martani ga kalaman Shugaba Donald Trump na Amurka, inda ta bayyana cewa kalaman nasa wani babban alami ne na fitar da wasu nasabobi da cin zarafi ga al'ummar Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci dakarun RSF da su bar kayan agaji su isa yankin Darfur na ƙasar Sudan. Shekaru 3 aka kwashe ana gwabza ƙazamin faɗa a Sudan, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane da dama. Sai dai majalisar ta bayyana cewa an fi kashe fararen hula a yaƙin. Ƙarshen shirin namu kenan.